Harkar tasu. Bal biltizami ma atau luzuma wa bittiba'i qawlihim malzuma. Bal bari dai ana samun amfanin ne da lazimtar abin da suka zo da shi in aka lazimce shi, kuma da bin maganansu wanda aka lazimta mutum. Ma'ana idan shehin ya umarce ka da abu ko wani aiki ya ce ka dinga yin kaza ko ya ce ka yi kaza, dole sai ka lazimci wannan abu. Idan ba ka yi to ba za a samu abin da ake nema din ba. La taktaran tuhadisul aqrani an aljulusi inda ya fani. Yace ka riƙe abin da suka gaya maka, kar ka zama kana zaɓen yin hira da mutane. Haka ka zauna cikin jama'a na ta hira ko sa'anninka ko wasu dai majalisa haka, to kar ka yadda da wannan. Anil julus daga wannan zaman inda a wajen wannan ya fani ya ga wanda yake ƙararre. Ma'ana kar ka zama abin da kake fifitawa shine zama a majalisa ko a yi ta surutu. Sai ga za a zauna tun safe har rana ba a yi komai ba, a sake zama rana har yamma ba a yi komai ba, a sake zama da dare. Kaga wannan bai ya kamata ko wani abu na duniya ka je ka nema ya fi maka, kar ka zama kana zama kawai kana ta surutu da mutane. Ya zama na in akwai wani abu da za ka yi to wani ɗan buƙata kawai, amma kar ya zama kawai zama ne kawai na surutai da ake ta yin su. Musamman za ka ga yanzu majalisu ana cika su, sai ga da safe ana zaune, da rana ana zaune, da yamma ana zaune, har dare ma sake zama. A yi ta kawai cece ku ce, ko a yi ta gulmace gulmace, ko a yi ta zagin wasu mutane. Yawanci abin da ake yi kenan. Kuma a cikin mutanen namu, a cikin zawiyoyin namu ma za ka samu haka. Kaga an zauna nan ana gulma, an zauna nan ana surutu, kuma ana zagin shehunan ma da suke zawiya. Duk yana faruwa cikin zawiyoyin ɗariƙa, duk ana samun haka. To Shehu ya ce kar ka yadda da haka, kar ka zaɓi wannan. Duk abin da za ka yi zama wani abu mai amfani ne. In ba wani abu za ka yi na ibada ba, to ya zama wani abu na duniya kake. Amma kar ka zama kawai ka zaɓi hira kawai da abokai. Ya ce kar ka zaɓi wannan. Izan falatar ma bi nailil asrar fasiru la yunalu inda al-ijhar. Yace to in dai haka kake yi, to kada ka yi tsammanin samun wani asirai na cikin wannan ɗariƙa. Saboda shi sirri ba a samun sa wajen haka kawai kai ta surutu ana ta bayyana abubuwa, ba da haka ake samun sa ba. Dole sai da bin abun da su shugabannin nan suka faɗa, ya zamana kana lazimta wa kanka ayyuka, kuma kana ƙaurace wa gurare na surutai kawai, surutan da ba su da wani amfani, ba za su samar maka da wani abu na lahira ba, ba za su samar maka da wani abu na duniya ba. To in kana haka ya ce to kar ma ka yi tsammanin za ka samu wani abu. Shi sa za ka ga mutum yana ɗariƙa, an ce musamman ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta mai kaza mai kaza, sai ga yayi shekaru amma ba inda ya je, yana nan a inda yake. Saboda me? Saboda baya bin ƙa'idodin da aka faɗa. Saboda haka dole sai an bi ƙa'idodi ana so a samu. Na'am.
لكن إذا لازمته في الغالب فقد تفوز منه بالمطالب، فقد تفوز منه بالأدو وهي صامت عند الرجال انتبه.
Na'am. Na'am.
من لم ينل معرفة الرحمن آماره جاءت مدى الأزمان. خلقت ذا الخلق ليعبدوني، يعني بيعبدوني يعرفوني. لا تال جودك بنيل الإرفان إذا ترى أجيب قرب الرحمن.
Na'am. Yace lakin idza lazamtahu fil ghalibi faqad tafuzu minhu bil madalib. Yace sai dai haƙiƙa idan ka lazimce shi, ma'ana ka lazimci shehin naka, ka zama kana tare da shi koyaushe, duk abin da yake gaya maka kana yi a cikin mafi yawan lokuta, to faqad tafuzu minhu bil madalibi, haƙiƙa za ka rabauta daga gare shi da abin da ake nema. Ma'ana in dai ka yi haka ɗin, duk wanda ka ji sun samu wani abu nan, to abin da suka yi kenan. Ma'ana sun lazimci shehunan, sannan duk abin da aka ce musu yi suna yi, sun aboce su a cikin dukkan abubuwa, saboda dama su abin da suke ba su umarni abu ne wanda yake Allah ya ce a yi, manzon Allah ya ce a yi. Shi yasa yake cewa a nan, idza lazamta shaka fi aktsari awqati, in ka lazimci shehinka a cikin mafi yawan lokaci, to la shakka annaka tafuzu bi tilkal musa'aba. Hakika zaka rabauta da wannan abotan tasa da kai. Ba zai zama ka aboce shi kuma baka samu komai ba, zai yiwu ba. In dai ka aboce shi mafi yawan lokaci, kuma duk abin da ya baka umarni kana yi, to zaka rabauta. Bi kulli ma to zaka samu duk abin da yake nema. Li'anna shaykha na'ibun an shaykh Tijjani, saboda shi shehin naka shine wakili ne na Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Abin da Shehu Tijjani ne zai gaya maka yake yi. Kuma fa musabatuhu wa ikramuhu wa khifatuhu wa husnul zanni bihi, Yace abotarsa, ka aboce shi din, kuma ka girmama shi, kuma ka masa hidima da kuma kyautata masa zato. Shi shehin naka ma ka zama kana kyautata masa zato, kar ka zama kullum kana zargin sa, kar ka zama haka. Yace kuma wal idai an uyubi, ka zama kana runtsa ido daga ayyuban aibobinsa. Ai daman shi ma ba masu yi ba ne, ba ce maka zai zama baya sako ko baya wani abu, amma in ya zama kaga yayi kaza kana yaɗa kan ai yanzu kan babu shewa ne ma ga abin da suke shehunan namu ma ga to ba abin da zaka samu kai kan a muridin zaka kare kawai, muridin kan ma ba za ta cika yadda ake so. Yace dole sai ka zama kayi idda'i, ka runtsa ido daga aibobin shi shehin nan. Sannan kuma ka zama kana imtisali awamiri, kana karɓa abin da ya baka umarni, kuma kana nisanta abin da aka hana. Ma'ana in ya ce maka kai kaza kana yi, abin da ya hana ka kana hannuwa, saboda duk abin da zai baka umarni, umarni ne na Allah, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma na Shehu Tijjani. Yace to in kayi haka nan ne fa za ka samu abin da ake nema fi hali hissi aw fi giyabi. Ma'ana ya zama kana rinka ido din a lokacin da kuke tare da shi da lokacin da baya nan, duka dai kana mai da lamari zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan ne zaka samu abin da kake nema. Wa qad tafuzu minhu bil adwa'i sabitatun inda rijali fantabi. Yace haƙiƙa zaka rabauta da wannan shehi din da zama ma da kake yi da shi, saboda abun na so yake yi. Idan kana zaune da mutane kirki to zaka zama mutumin kirki. In kana zama da mutanen banza to baka an ba sai ka zama kana cikin su. To haka a cikin duk lamari. Shi yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu wani guri yana ba da misali, ya ce ka lura idan ka zo ka samu mutane ana ta dariya, ya ce to ko baka yi dariya ba sai wani abu na alaman dariya ya dan same ka, saboda ka zo ka zauna da su, wannan abun ya dan yana so zuwa gare ka. Haka kuma in ka je ka samu mutane ana cikin kuka ko ana cikin bakin ciki, to ko abun bai shafe ka ba kai ma sai ka dan yi kama da su. To haka zama da waliyai din da shehunai yana amfana mutane. Idan kana tare da su to abun zai zama yana naso yana samun ka. Shi yasa ake so a lazimce su. Yace idan dai kana zama tare da su to zaka samu wannan naso din. Kuma wannan abun tabbatacce ne a wajen mazaje, saboda haka ka faɗaka ka aikata abun da na faɗa. Yace anna nazar ila awliya illa yurisu ta'asira kama yuqalu liqa'u rijal liqa'u. Yace ko da zuwa kai ka samu manyan waliyai ko shehunai, kallon su kawai in kana yi zaka ji kana amfana. Yace saboda an ce ai liqa'u rijal liqa'u, haɗuwan mazaje kaman barbara ne, ma'ana ana amfana. Fa fi hadha liqa al murid yastafidu min ash-shaykh. Yace idan ana zuwa ana wannan haɗuwan to shi muridi din zai amfana da wannan shehin, zai samu fa'ida a wajensa bi ziyadatil mahabba, da daɗin soyayya. Sannan wa shaykhu yastafidu min al-murid bi hidayati ila Allah. Shi kuma shehin zai amfana da muridin saboda zai rinka shiryar da shi. Saboda dama in ka samu ka shiryar da wani kai ma ka amfana. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min ad-dunya wa ma fiha. A ce mutum ɗaya ya zama ya samu shirya a dalilinka to ya fi maka akan a baka duniya ma duk abin da yake cikinta. A ce duk abin da yake cikin duniya a baka, gwara mutum ɗaya shirya a dalilinka. To kaga shi ma shehin ya amfana saboda ya samu wanda ya shirya. Yace saboda fa huwa ibnuhu ar-ruhi, saboda shi wannan muridin ɗansa ne na ruhinsa. Dama su Shehu ne suna da ƴaƴa na ruhi, suna da ƴaƴa kuma na tsatso. To wasu za su iya zamowa sun haɗa guda biyu, sai ka zama ɗanka ne, ɗansa ne na ma'ana na tsatso, sannan kuma ɗansa ne na ruhi, in ka zama ka ɗauke shi a matsayin shehi. Amma in ka ɗauke shi a matsayin a kawai uba ne kawai haka, ma'ana kai kana neman dai amfani ka da wani abu na duniya, to ba za ka samu wani abu a wajensa na albarkarsa ba. Dole sai in ka yarda shehin ka ne, to nan ne za ka samu. To sauran muridansa kuma su ma duka 'ya'yansa ne na ainihin ruhinsa. Shi yasa Maulanmu Shehu Tijjani Inyas radiyallahu anhu, wanda ya rasu kwanan nan, kullum yana faɗa ya ce shi bai ɗauka cewa shi ɗan Shehu ba ne na jiki, a shi dai kawai muridin Shehu ne. Kuma haka ɗin yake, har Shehu ma radiyallahu anhu an ce in yi wasu baƙi wanda yake so a girmama su a kyautata musu, sai ya ce masa ga baƙinsa nan ya girmama su, kuma sai ya musu abin da ake so. To haka idan mutum ya ɗauki haka ɗin sai ya samu wannan. Mallam yanal ma'rifatar rahmani amaruhu da almadal azmani. Shehu ya ce abin da yasa da nake ta gaya maka haka fa ka sani duk wanda bai samu sanin Ubangiji ba, ma'ana in bai samu ma'arifa na Allah ba, bai samu sanin Allah ba, to ya sani amaruhu da'at, duk rayuwarsa kawai ta tozarta. Madal azmani, duk shekarun da ya yi in dai ba ma'arifa a cikin rayuwarsa to Kar ya ɗauka ya samu wani abu, abun da ya samu. Yace abun da ya sa saboda ai da Allah ya ce ya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Abdullahi bin Abbas ya ce ai abun da ake nufi da bautar shine sanin sa, ma'ana a san shi, saboda in baka san shi ba ba da zaka yi kai ibada yadda ake so. Shi yasa kaga kullun su arifai da shehuni suke ta matsa mutane cewa su yi ƙoƙari su zama sun samu ma'arifa ne. Idan ba wani ma'arifa mutum ya samu ba, ba zai iya yin ibadan yadda ake so ba. Kullum ana ƙoƙarin dora mutane ne su bauta wa Allah su kaɗaita shi kaɗai. Shi yasa ake ce musu haka Qur'ani cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Ku bauta wa Allah kar ku haɗa shi da komai. To wannan abu shine ma'arifa. Ma'ana ka zama ka fitar da komai a cikin lamarinka, ka yadda Allah shi kaɗai ne a cikin dukkan lamarin gaba ɗaya. Shine ya ce kalaktu zalkalkali ya abuduni ani bi abuduni ya arifu. Yace ai da Allah ya ce ya halicci wannan halitta saboda abota masa, yana nufin da wannan bautan ma'ana a san shi. Kamar yadda ya faɗa a wani hadisul kursi cewa kuntu kanzan lam uraf ɗin nan fa abautu an urafa fa khalaqtu khalqan fa bi arafuni, cewa da ya kasance wata taska ce wanda ba a san shi ba. To sai ya halicci wata halitta wanda da wannan halittar ne aka san shi, aka ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya fara samarwa wanda da haskensa ne aka samar da komai. Shi yasa Qur'ani zaka je na cewa qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Allah ya ce manzon Allah ya gaya wa mutane, Nasara da Yahudawa suna cewa wai suna bautawa Allah, amma kuma suna nuna wasu suna cewa ‘ya'yan Allah ne. Shine sai Allah ya ce manzon Allah ya gaya wa duniya ma duka da su ɗin cewa inda Allah yana da ɗa fa da manzon Allah ne kamata ya sani, saboda shine farkon wanda ya fara bauta masa. To kaga wannan yana nuna maka cewa shine farkon samuwa, tunda da aka samar da shi ne yayi wannan bauta ne. Wasu suna cewa abin da aka fara samarwa shine alƙalami, saboda wani hadisi da ya magana cewa an halicci alƙalami yayi kaza yayi kaza. To in ka duba ai wannan ayan ta nuna maka ba haka ba ne, tunda abin da alƙalami yayi ibada yayi ko, tunda an ce ya rubuta abun da ya faru da abun da zai faru ko, to kaga ai ibada ne ko abun da yayi din. To kan yi ma akwai wanda ya riga shi ibada, shine manzon Allah, tunda Allah ya faɗa ya ce kai ne farkon wanda ka fara bauta Allah. Qul in kana lirrahmani fa ana awwalul abidin. Ka gaya musu cewa kai ne farkon abidin. To kaga ya riga alƙalami kenan. To kuma ya tabbata a cikin hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya gaya wa Sayyidina Umar, ya gaya wa Jabir, ya gaya wa sahabbai da yawa cewa farkon abun da Allah ya samar shine haskensa. Daga haskensa na aka samar da komai. Ma'ana ita ce wannan samuwan nan tun kafin a zo wannan alamu zuhuri na ashba ɗin nan. Ma'ana wannan alamu zuhuri da muke yanzu, kaga jiki, kaga wannan, kaga waye, wannan ba shine farkon samuwa ba. Akwai samuwar da aka farar da ita da farko tun ta alamul arwa, ta alamul zarri. Aka samar da mutane tun suna tsabobi, suna ruhuna, ma'ana ruhunan su aka samar. Saboda dama ai shi mutum ruhinsa shine shi, amma wannan jikin kawai an kawo ne saboda ya ɗauke ka. Amma za ka ga in ka mutu ga kanan ɗin ga jikin, amma sai ce ba ya tafi. Ga to jikin fa yana nan amma ya tafi. To ashe ba kai ne wannan, ba wannan jikin ne kai ba ke. Kai ɗin ka tafi. To kaga wannan ruhin shi an jima da samar da shi. To na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farko. Shi yasa daga nan aka samar da komai da komai. Da abin da kake gani ɗin nan daga manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa a nan yake cewa idan mutum bai samu ma'arifan nan ba, to fa ba abun da ya samu. Saboda haka yayi ƙoƙari ya zama ya samu wani abu na sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. La ta'lu judaka binailil irfan idan tara ajiba qurbir Rahman. Yace kada ka yi rauni, ma'ana ka raunana ƙoƙarinka wajen neman sanin ma'arifa ɗin, wajen sanin Allah. Ka yi ƙoƙari sosai, saboda abun ba a samunsa cikin sauƙi, dole sai an tsaya. Duk da yadda ake ganin yanzu ana samu, za ka ga mutum wata ɗaya ko wata biyu ya shiga ya yi askaru tarbiyyati ya fito. Duk da cewa wasu yanzu dai suna su kansu masu ma jagoranci ɗin wasu suna yin kuskure. Sai ga an ɗauki mutum kwana kaɗan shi kenan wai ya yi tarbiyya, ya zai yi tarbiyya a cikin wannan kwanaki. Wannan kuskure ne. Ya kamata mutum zai tarbiyya ana so a bar shi ne ya dandaku tukun, saboda shi da kansa abun daman daga Allah ne ai. Allah ne zai sanar da kai. Amma kawai sai ga mutum kwana kaza shikenan sai a ce ya sai ga mutum ya ɗauki Muridi ya tafi da shi ko suna tafiya kafin su je gari kaza wa shi kenan ya Gaskiya jagoran da suke haka su daina, saboda ba haka aka san haka tarbiyya take ba. An sani cewa lallai abun ya yi sauƙi yanzu saboda faida. To amma wanda suka karɓi faidan Shehu Manzo shekara ɗaya aka ce fa yana tarbiyya. Shekara ɗaya ba. Kaula ba, shekara guda. Shekara yi yana yi. To kaga ashe mutum ya yi watanni kare ya damu kenan. Ko tunda a wajen Shehu ma ana daɗewa kenan. To amma yanzu wasu jagororin sai su ga kaman wani an daɗe wai za a ga kaman shi ɗin ko shi ma bai da ma'arifa. Abin da suke ɗauka kenan wasu. Amma ba haka ba ne. Tunda a wajen Shehu ma ana yin shekara. Saboda haka ashe ba wani matsala kenan. To dole abun sai an yi ƙoƙari kafin a same shi. Yace idan ka yi ƙoƙarin za ka ga abun mamaki wajen samun kusanci da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ma'ana in ka yi haka ɗin. Da yawa kuma an gani wanda suka karɓi faidan nan a wajen Shehu radiyallahu anhu, ai an ga da suka yi ƙoƙari ɗin sun zama wasu manyan mutane a cikin duniya, duk inda suka je ana nuna su da yatsa saboda wannan ƙoƙarin da suka tsaya suka yi.
يسهر من شيء على شيء لدى شيء وقبله وبعد سرمدا. وإن رغبت في ازدياد الإيمان فتب نصوحا أردفنها إيسان. لا تبغلن مسلما لا تغلبي إلا لهتك شرعة المهذب. لازم قيام الليل جوع مائدة أكل الحلال سرف أيضا بدا. وناصح الإخوان واسم الصاحب أهل المروءة من الأقارب. نعم.
Na'am, ya ce to yas'alu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablahu wa ba'du sarmada. To da yake yayi maganar ma'arifa yanzu shine kawo mana wani kaman ramzi haka, wani ishara cewa a cikin ma'arifa, ma'ana yadda abun yake, wani abu ne yake bayyana akan wani abu nan ga wani abu. Ma'ana yana nuni da tun yadda ma'arifar Ubangiji take, a'a daga ko ahadiyarsa zuwa wahidiyya zuwa kaza zuwa kaza, ma'ana irin wannan dai. Kuma da kafin abun da kuma bayansa sarmadan titir haka abun yake. Ma'ana dai shine ma'arifa din cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne, kuma har yanzu yadda yake daɗin haka yake, kuma har abada ma haka yake. To shine ya tsaru min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablahu wa ba'du sarmadan. Wa in ragibta, in kai kwadayi izdiyadil iman, wajen neman karuwan imani, to ma'ana zai gaya maka abubuwan da ya kamata ka yi in kana so imanin ka ya karu. Ya ce to fatub nasuhan, ka yi tuba irin taubatan nasuha. Taubatan nasuhan shine idan kana yin laifi kaza ka tuba ka bar abun, kar ya zama ka tuba ka sake koma, ka tuba ka sake koma, a kar ka yi haka, ka yi tuba mai kyau. Kar ka yi abun da ake ce masa tuban muzuru ko, to kar ka yi irin wannan, ma'ana ka yi tuba mai kyau. Sannan wardi fanha ihsan, sannan ka bi yadda kyautayi da ko kyautatawa bayan wannan tuba din. Idan ka tuba din to kai kuma abu mai kyau na kyautatawa. To in kai haka imanin ka zai ƙaru. Saboda dama shi imani yakan ƙaru ne da ayyuka masu kyau, sannan yakan ragu idan aka rage yin ayyuka ko ana yin abubuwa na sabo, sai ga imanin mutum yana raguwa. La tabghadanna musliman la tagdabi illa li harki shari'atil muhazzabi. Yace har yanzu dai kada ainihin ka zama kana kiyayya, kana ƙin musulmi. Ma'ana duk musulmi kar ka ƙi shi. Kamar irin baitin da ya gaya mana kwanan baya da muka karanta kenan. Ma'ana kar ka ƙi musulmi kowane iri, kaga ya ce musliman ya kawo shi da nakira, ma'ana ko ma waye ne kada ka zama kana ƙinsa. Kuma la takdabi, kada ka yi fushi, ma'ana kada ka yi fushi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wani da ya zo ya ce masa ya bashi abu ko ya masa wasiya me zai riƙe ne, sai ya ce masa la takdab, kar ka yi fushi. Kawai in dai ya tsaya a ƙarshen fushin nan to zai yi nasara a cikin abubuwa da yawa. Shine a nan shi ma Shehu yake gaya mana cewa kada ka ƙi musulmi, sannan kuma kada ka zama mai fushi. To shine ya ce idan har ma za ka kai fushin sai dai ya zama illa li hadki shari'atil muhazzabi, sai dai idan an keta shari'a ne, wannan shari'a ta Allah din wanda aka tsaftace ta, sai wani ya zo yi wani abu wanda ya saba wa shari'a, to a ga kai fushi akan wannan, amma ba wai akan wani abu na shi ya ma wani abu ko wani abu tsakaninka da shi. Lazim qiyamal layli jawfi ma'ida aqlal halali sirfi aidan udda. Yace daga cikin abubuwa dai da suke ƙara imani din har yanzu akwai qiyamul layl. Mutum ya zama zai tashi da dare ya ta salloli, yana ta yin ibadoji, kamar yadda Shehu yake faɗa, Inna kibar nasi bil layli shughluhum ko ruku'un wa auladun tara wa auradun tara kulla abnasi, cewa manyan mutane a wajen Allah su ne wanda zaka ga lokacin da ake ganin da dare ne wai mutum zai huta, zai shiga yana ga shikenan yanzu bai da wani matsala, to su kuma lokacin ne shugulin su ya fara. A nan ne suke da aiki, za su tashi su yi ta wannan, su yi wannan, su yi wannan. To ya ce ka yi qiyamul layl, sannan jawwi ma'ida, ya zama kar ka zama koyaushe ma'ana uwar hanjinka tana ƙoshi, ka zama kana ɗan nuna mata, kana ɗan ɗanɗana mata ɗan yunwa hakan nan. Ma'ana kar ka zama koyaushe mutum a same ka a ƙoshi, a ka zama wani lokaci ba wai sai ka rasa ba ne, ko kana da shi ka ɗan ci kaɗan ka haƙura. Tunda ana gaya wa yawanci mutum ya shiga harkan ma Shehu ne ko kuma harkan waliyai, za su ce maka ka rage yawan cin abinci, kar ka zama kana ƙoshi koyaushe. To wannan ma yana daga ciki. Har ma ba ana gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ɗauki ma dutse ya ɗaura a cikinsa ba, ko saboda ya ɗan ji kaman akwai nauyi, amma ba nauyin ba ne ci komai ba, amma sai ya ɗaura dutsen saboda ya ji kaman akwai nauyi. Sannan bayan wannan ka zama kana cin aklal halal, ka zama kana cin halal asirfi, ma'ana tsantsa, ya zama halal tsantsa kake ci. Wannan ma daga cikin abubuwan da suke ƙara mutum imani. Aidan har yanzu wannan ma'udda shi ma an tanade shi, ma'ana shi ma an faɗe shi. To wasu malamai suka ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama alhalal huwa ma urifa asluhu wa aslu asli, shine halal, ma'ana abun da aka san asalinsa da asalin asalinsa ma. Idan mutum ya kama abu sai ka tambaye shi daga ina ka samu, ta ya kaza, ta ya, sai an yi ta wannan bincike. To da aka tafi sai aka ce wai da aka mun ƙara nisa sai aka ce to alhalalu ma urifa asluhu, ma'ana kar ka yi tambayan can na gaba, asali guda ɗaya, ka tsaya asali guda ɗaya. To yanzu wai da aka yi nisa sai malamai suka ce yanzu kan wajhul akzi ake, wai ta ya abun ya zo hannunka. Kar ka zama ka je ka ƙwace ko ka yi faɗa da mutane ka ƙwace kayansu ko ka yi sata ko ka yi ta ya da ya zo. Ka yi ƙoƙari dai ya zama ta hanyar ma'ana mai ko da ba halal zalla to tana kama da halal. An gane? Ma'ana in halal sirfin ɗin ya gagare ka, to kar ya zama kai wani abu wanda a fili haram ne. Shi yasa Maulanmu Shehu Halifa Ismail wata muna karatu a wajensa, ba na manta akwai wani mai sunan Modibo ne, ma tuna sunansa. Sai ya tambaye shi ya ce to wai yanzu ya zai yi ne, ya za a yi ne a gujewa shubha, wai a gujewa shubha. Sai Halifa ya ce masa ai yanzu kam haram ne ta cika duniya, ai yanzu masu cin shubha su ne mutanen kirki. Ma'ana wanda yanzu suke cin shubha ita ai su ne kaman a gaba ma yanzu, su ne ake ganin manyan mutane, amma ai yawanci yanzu kawai cikin haram sai ya gaya masa haka. To kaga abun ya jima wajen shekara 20 da wani abu, amma zuwa yanzu kaga abun ya ƙara ma gaba kenan. To duk da haka amma dai ba a ce kawai kuma ka yi ta neman kawai abubuwa marasa kyau ba, a ka dage dai kawai duk abin da za ka yi zama halal ɗin ne kawai. Ma'ana ka yi ƙoƙari halal ne zai zo hannunka. Saboda misali in aiki kake yi, ka yi ƙoƙarin halatta shi, saboda an ce za a biya ka albashi ne akan aikin nan, to kai ƙoƙari ka zama kana yin wannan aikin, kar ya zama baka yi. Idan kasuwa ne ma, in za ka sai da abu kar ka zama ƙarya za ka faɗa. Duk abin da za ka yi ka zama dai ka yi wani abu wanda yake alaman gaskiya ne. Kar ka ce a wannan abun kaza na saye shi kuma ba haka ba ne, ko ka faɗi wani abu wanda ba haka ba. Ba a san haka a cikin duk abin da mutum yake yi. Sannan a cikin sana'an hannu ma ya zama duk abin da za ka yi dai kana kamantawa, saboda duk a cikin abubuwan da muke ɗin babu inda babu matsala. A cikin sana'an hannu akwai, a cikin aikin gwamnatin akwai, a cikin kasuwa akwai, a cikin komai akwai matsaloli, kuma duka muna cikin su mun sani akwai. To amma a yi ƙoƙari duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari ka zama kana iya ƙoƙarinka. Saboda wannan ya daga cikin abun da Shehu Tijjani na cewa abun da yake sawa ma kaman jagoran da yake jawo a karɓi ayyukan mutum shine cin halal. To kaga ashe ba mamaki mutum ba cin halal sai ta yin ayyuka ba a karɓa. To kaga kuma tun a wancan lokacin ma ya ce lallai duniya ta riga da ta gurɓace. Amma shi ma dai ya ce duk yadda za a yi dai ka yi ƙoƙari ya zama dai halal ɗin ne yake shigowa hannunka. Duk da cewa an ce wajhul akzi ɗin ne, to ya zama akzun da za a yi ya zama halal ɗin ne. Kar ya zama hanya wanda take ba ta da kyau. Da an tanadi wannan ma ma'ana shi ma an faɗe shi a cikin ayyukan da suke ƙara mutane imani.
Na shi wannan bawan Allah shi ya tambayi Halifa a lokacin, sai Halifa ya gaya masa haka, shi mai sunan Modibo. Allah sarki, Allah ji kansa, ya rasu kwanakin baya. Malamin mu ne, ya koyar da mu sai a gidan Halifa. Wani bawan Allah ne mutumin Gwaram, yana gaya min ya ce shi baya manta Modibo, ya ce a dalilinsa ne Shehu Ibrahim ya shafa kansa. Dalilin Modibo. Ya ce wata rana Shehu ya zo a Kano, to an zo an shiga cikin gidan sarki da Shehu Tijjani da su Modibo sun shiga. Modibo ya kai hadiya, muridai ya bayar, ya fito, sai wasu mutane suka sake zuwa muridansa suka sake bashi. To sai ce kai shi yana jin kunya, yanzu ya riga ya fito ya sake cewa zai koma. Sai ya kira shi wannan mai sunan nasa, ya ce tokara war, ya kira shi shi ma Tijjani ya bashi, ya ce ka riƙe wannan. Ya kawo shi bakin kowa, ya ce maza ya shiga, ya ce shi kuma yana zuwa sai ya zauna a gaban shi ma Tijjani. Shi ma Tijjani ya gan shi sai ya kai shi gaban Shehu, ya ce haza ɗalibin inda. Ya ce sai Shehu ya dafa kansa. Ya ce to baya manta Modibo, a dalilin sa ne Shehu ya taɓa kansa. Yana gaya mini haka shi wannan bawan wanda muka faɗi kissarsa ma yanzu. Wa nasi al-ikhwana wasmu sahibi ahla al-muru'ati min al-aqaribi. Yace daga cikin kuma ka zama kana yi wa ƴan uwa nasiha. Ya zama dama shi addini nasiha ne. Kullum a ringa tuna mutane abubuwa ne wanda muke cikin mun san su, amma ana sha'afa ne. Saboda haka a ringa tuna mutane. Sannan masmud ya sake dawo da magana da muka yi, ma'ana kawaicin nan. Ka zama kana yin kawaici a cikin lamuranka, kar ka zama yawan surutu ko abubuwan da ba su da amfani shi kake yi. Tunda ma hadisi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, da abin da zai faɗa ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shiru. To an fi son ma in ka san ma magana da zaka faɗa ba alkhairi ba ne, to kai shiru, ka yawaita wannan shiru. Sannan sahib alal muru'ati, ka aboci mutane da suke masu muru'a, wanda suke masu mutunci, min al-aqaribi, daga cikin makusanta. Ma'ana in za ka yi hulɗa ma ka san wanda za ka yi hulɗa da su. Ko a'a, wannan ɗin ma daga cikin aqarib wanda zai jawo ka, ma'ana ayyuka ne na kusanta mutum zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda wal mar'u fi dinika.
نعم. والمرء في دين قرينه الهميم، إن صالحا فصالح وإن بهيم. تذكر الميزان نصر الشوف ما في الجحيم من دوام الأسف. نعم. وفي الجنان من حسان الحور مع الجوار ما حسان الدور. ودم على مكفرات الذنب أكادها صلاة هذا الهدب. منها المصبعات صبحا ومساء، حكاية الأذان أيضا ذات اتساع. نعم.
Na'am. Yace wal mar'u, saboda abin da yasa yake gaya maka haka, saboda wal mar'u fi dini qarini ilmi, in salihan fa salihun wa in bahim fa bahim. Yace saboda shi mutum duk abin da yake yi addinin sa ba addinin abokinsa. Mutanen da kake tare da su to su ne mutanen ka, su ne addinin ka ma irin nasu. Idan mutanen kirki ne shikenan. In salihan, idan salihi ne to shi ma wannan abokin salihi. Wa in bahim, in kuma mutumin banza ne wancan, to abokin nasa ma haka. Saboda haka ka samu mutane abokai, mutanen kirki, ka zama kana tare da su, saboda su ne madubinka. Tazakkuril mizana na sufi ma fil jahimi min dawamil asad. Yace daga cikin abin da zaka yi, ka dinga tina mizani da aka faɗa cewa fa akwai mizani, akwai auna ayyuka, akwai kaza, akwai kaza. Sannan akwai na sufi, akwai za a ba mutane takardunsu, duka ringa tuna wannan. Idan ka karɓa ta dama, nan ne ka samu nasara, wanda ya karɓa ta hagu ya samu matsala. Har ma aka ce wanda za a fara ba wa takardarsa a hannun dama shine Sayyidina Umar a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka ce wa manzon Allah, "A ya aka ce Sayyidina Umar za a fara ba, ina sayyidina Abubakar kuma?" Sai manzon Allah ya ce, "A ai shi sayyidina Abubakar ai da an zo kawai mala'iku za su ɗauke su kai cikin aljanna, shi ya wuce magana takarda." Ko a nan duniya ko wanda ya wuce wani abu, kuna bin layi sai ku ga ai an ce a kai kar ka shiga layi ka zaga. Kai to haka ne manzo Allah ya ce ai sai na Abubakar shi ba magana takarda, shi ya wuce wannan. Kullum mala'iku suna ganin su tare da manzo Allah, ai da sun ga malam kai kan zo kawai su shige su. Kullum ba suna ganin su tare, ka san su suna cikin mutane, to suna ga wannan yana tare da manzo Allah, kuma suna ga irin hidimar da ya masa, ai ba magana a ce wai shi ma sai an bashi, a shi ya wuce. To shi yasa Kar mutum ya nitsu ya ce zai ringa zagi irin waɗannan, akwai matsala. Manya ne wanda su sun riga sun samu abin da ake nema, irin sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, manyan sahabban nan da sauran sahabbai ma dukansu, su ba a magana a kansu wai yaya lamarin su, a'a. Ai su kan an riga an faɗi lamarin su. Qur'ani ya riga ya faɗa, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada zalika. Su kaji labarin su ya kare su. Su Allah ya yarda da su yadda suka yarda da shi, kuma ɗan aljanna. To kai da ka zo daga baya, kai ne baka san ya lamarin ba. Shi yasa ake ce mana ka shiga dariƙa, ka yi kaza, wani muna neman mu samu mu riƙe wani abu, ka samu wani abu da ka riƙe ne. Amma su sun riga da suna da tabbas, ba su da wani matsala, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da su, kuma ya ce almar'u ma'a man ahabba. Ya yi ta musu bishara cewa ai abin da suke so suna tare da shi, tunda sun ce lokacin da ya faɗi wannan hadisin da suna tunanin in an je lahira zai zama yana can cikin manyan annabawa ƴan uwansa, su kuma san inda suke ba, sai ce a'a, ai ana tare a can ɗin. To su sun samu wannan garanti. To shi yasa ba a so mutum yanzu ya ce zai magana, kar kai magana a kansu, kai dai ka yi ta kanka kawai. Su kan sun riga sun wuce. To haka manyan waliyan nan ma da kake gani, yawancinsu sun riga sun samu garanti tun a nan. Manzo Allah ya ce musu na lamunce maka aljanna. Yawa daga cikin su. To kai tunda baka samu wannan ba, kai yanzu kana nema ne, to kar ka yadda ka zagi kowa. Kai dai kai ta ƙoƙarin aiki kawai masu kai ta gyara abubuwan ka, kai ta gyara abubuwan ka. Amma waɗancan su sun riga sun wuce. Shi yasa Qur'ani kullum in ya zo ya faɗi waɗannan sahabban sai ya ce mana to ga yadda ya kamata mu kuma mu yi. Sai ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana ko wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. An riga an faɗi waɗannan ɓangarori guda biyu, muhajirun da ansar, lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Su mutanen Makka muhajirun su sadiqun. Sai wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Su waɗannan kuma an ce su mu'mine ne, tabawwa'u ad-dara wal iman, wai sun lazimci zama a gida kuma da imani. Su sun zauna a garin su Madina amma da imani, suna jiran duk wanda zai zo. Kuma da waɗancan suka zo sai suka taimake su, suka ba su abin da ba a taɓa ganin an bayar ba a duniya. Shine mutum ya ɗau matansa ma ya ce kai ya sake su duka, yanzu sai ka fara zaɓa ka bar masa wanda ka ga dama. An taɓa yin haka a duniya? An taɓa yin ba a taɓa ba. Sai dai mutum ya ce a banda wance da wance na ware waɗannan cikin waɗannan ka zaɓa. In an taɓa ma haka aka taɓa yi, amma a taɓa irin yadda suka yi. A ce wai shi duka kawai ka bar masa wanda ka ga dama, ba a taɓa yin haka ba a tarihin duniya duka. Ce wasu mutanen kirki sun yi, ba a taɓa samu ba sai cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dukiyarsu ma mutum zai ɗau dukiyarsa ya raba ya baka, ko ya ce ka zauna ma kawai, zai je ringa kasuwanci yana kawo muku. Duk an yi wannan. To su kuma waɗannan ga imani, waɗannan ga gaskiya. To sai Allah ya ce to waɗannan su ya riga ya karɓe su. To wanda kuma za su zo a bayan su, to su kuma ya kamata su zama su ringa cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ya Allah ka mana gafara da wanda suka riga mu shiga wannan addini. Su suka riga mu imani, suka tabbatar da addinin har muka samu muwa muka zo muka shiga. Inda ba don sun tsaya ba fa, da addinin ma ya ƙare, da bai iso nan ba. Dan an yi ƙoƙarin a ƙarar da addini. Ko tunda an yi ta kashe su, an yi ta musu abubuwa a Makka ɗin, har ma aka kore su, suka tafi Habasha, suka dawo, suka sake tafiya, daga ƙarshe dai suka bar gurin suka koma Madina. Aka je har Madinan ma akan ana so za a kashe su kawai, ana so a daina addinin gaba ɗaya. Lokacin da aka je Kanda. Sannan Allah ya kiyaye da tsayawansu da ƙoƙarinsu addinin ya tabbata. Suka sha wahala sosai, sannan suka taso suka biyo mu har nan, har Afirka nan, har Maidugurin nan, sahabban manzon Allah sun zo. Su batun munafiqin nan duk sun zo. Sahabbai da yawa sun yawo a Afirka, sun yawo a duniya saboda su kawo wannan addini. Suka sha wahala suka kawo mutum. To sai wanda suka karɓa a wajensu suka zama su ma ana kiransu tabi'ai.
Wanda suka karɓa wajen su tabi'u tabi'in. Daga baya ka dinga samun bayan Allah waliyai da ake ce musu sufaye, saboda harkar musulunci ta shiga matsala, an zama saboda shugabanci da jagoranci ana ta kashe mutane. In baka tare da wannan ana kai wa mutum duka. To sai suka ce su yanzu sun fita ma a cikin wannan abu, kawai suka koma jeji kawai, suka dinga hawa duwar watsi, suna shiga jeji suna ta ibada. To waɗannan su ne ake ce musu sufaye. Su ne suka kawo mana irin wannan abun da muke kuma na istighfari nan da salatin nan da la ilaha illallah. Saboda su ma sun yi ƙoƙarin su tseratar da addinin su iso da shi zuwa inda muke din. To duk in ka karanta tarihin musulunci zaka ga wasu mutane ne suka yi sacrifice, suka ba da rayuwarsu, suka ba da dukiyoyinsu, suka ba da komai nasu har addinin ya tabbata. Saboda haka kai yanzu ka same shi da sauƙi, ya kamata ka riƙe shi hannu bibbiyu, kuma waɗancan mutanen kar ka zage su, ka yi addu'a ka ce Allah wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, ya Allah kar ka sa mu zama muna da riko akan waɗancan mutane. Mu'minan nan muna riƙe su muna gaba da su, Allah kar ka sa mana wannan. Ka ringa addu'a kar wannan abun ya shiga zuciyarka, saboda wanda suka shigan su ma ba a san da ya suka shiga ba, amma in kana addu'a sai ka ga Allah ya fitar da kai. Shi Abu Fatih radiyallahu anhu yana cewa, ya ce tunda Allah ya kiyaye hannayenmu bai shiga cikin wancan faɗan ba, to kar mu sa zuciyarmu kuma a ciki. Mana Allah ya tsare ka baka shiga ba, ka je kana faɗa da sahabi, to yanzu kar ka sa zuciyarka kuma kana faɗa da shi. Tunda ka yi sa hannunka ya tsira, to ka tsirar da zuciyarka, kar ka bari zuciyarka kuma ta shiga. To wannan shine gaskiya. Waɗannan shehunan su ne fa Ahlul Baiti din, wai akan su ake faɗan ko? To su sun ce kar ka shiga, to kai kuma ina ruwanka da shiga? Wanda ake faɗa akan sun ce kar ka shiga, kai dai ka tsaya kawai ka dukka girmama waɗannan mutane. Sabon manzon Allah duka abun girmamawa ne, babu wani na wurgarwa a cikinsu, babu. Kar ka ce wai wani, a'a ba ruwanka, babu. Duk sahabi babu wani na wurgarwa. Sannan Ahlul Baiti su kuma daman harkan addinin daman kayan gidansu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama su, abubuwan duka a hannunsu yake, kuma haka abun yake. Saboda duk bangarori ne guda biyu wanda ana so musulmi ya girmama su ya riƙe su. Kai dai abin da za ka yi, kai ƙoƙarin ka riƙe hanya, abin da aka ce ma ka yi ka yi, amma waɗannan duka ka girmama su, ka girmama su shine abin da ya kamata. Ya ce to a ringa tina wannan, sannan a ringa tina mafil jahimi, abin da yake cikin wutar jahim, min dawamil asafi, na daga dawwaman baƙin ciki. Duk dai kullum ka ringa tuna wannan cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wa fil jinani min hisanil huri ma aljawari ma hisanil buyut. In ka tuna wancan sannan ka tuna wannan ma, to yanzu in na yi abu mai kyau akwai gida aljanna an ce za a bayar, nan ma ka dinga tuna. Mana akwai aljanna, akwai gidaje masu kyau, akwai mata aljanna, akwai kaza, akwai kaza. Yace ka dinga tuna wannan duka dai saboda ka jawo kanka zuwa ga ayyuka masu kyau. Sannan wadum ala mukaffirati zambi akaduha salatu hazal qudubi. Sannan ya ce ka dawwama akan yin abubuwan da suke kankare zunubi, saboda shi kullum mutum ba zai rabu da zunubi ba, mutum ba zai rabu da zunubi ba, amma wai ka yi ta yin abun da zai dinga kankare, zai dinga kankare shi. Yace saboda wai in ka ce baka da zunubi, to wai ai wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu. In ka ce baka da laifi, wai sai a ce maka qalal mujibatan wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu. Ai tunda kai ba kana ganin ga kanan kana kaza kana ta harkoki ba, to wannan ma laifi ne, wannan ma laifi ne kuma zunubi. Saboda haka dole sai an dawwama cikin tuba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana yajri fi ibni adam kamajrad dami. Yace shi shaytan fa yana gudu a cikin mutum dan adam kamar yadda jini yake gudu a jikinsa. Kasan jini yana gudu a cikin, in ya tsaya to ai ba lafiya ke, dole yana ta gudu koyaushe. To haka shaytan ma fa, saboda in ka tsira ta nan sai ce bari ya zaga ta nan, in ka tsira ta nan sai ya zaga ta nan, dole sai ya samu da yayi nasara a kanka. Shi yasa aka ce to kai kuma kullum kawai kai ta tuba, kai ta tuba, ka riƙe abubuwan da suke kankare zunubi. Yace to shine zai gaya mana abubuwan. Yace akadu hadi, wanda yafi ƙarfi dai a cikin su shine salatin wannan shugaba. Ka riƙe salatul fati, yawaita ta tana kankare zunubai, da kuma sauran salatai ma duka. Duk salati ma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ambatan Allah ma. Anan mai sharhi ma ya gaya mana ya ce wa afdalu zikri qira'atul qur'an. Yace kuma in kana neman zikirin da yafi kowanne ma shine karatun qur'ani. Yace ka riƙe karatun qur'ani kullum kai ta yi, kar ka ce ba za ka yi ba. Tunda daman kai dan dariƙa, kai Shehu Tijjani ya ce kullum ka izu biyu ko?
Wasu sun ce wai mahaddaci, a ba mahaddaci ake nufi, mahaddaci kan ya izu 2 ai wannan ya lalace ke. Mahaddaci kan izu 2 a rana? A wannan mai kasalan sama yayi yawa. Kai kan ai kar ya gaza izu 5, 7 mana, 10 haka. Irin dai wannan subu'i ɗin nan da ake a zama dai kana yi, gashi nan subu'in nan na Shehu Ibrahim. A dinga a ciki daga cikin su dai a dinga yi. Kullum yana ɗaukowa daga ranar Asabar daga suratul Fatiha kitabi ya zo ya tsaya a suratul Ma'ida. Ranar Lahadi daga Ma'ida ya zai ya tsaya a suratul Yunus. Ranar Litinin daga suratul Yunus ya je suratul Isra. Talata daga Isra ya je suratul Shu'ara. Laraba daga suratul Shu'ara ya je suratul Yaqin. Ranar Alhamis daga suratul Yaqin ya je suratul Qaf. Ranar Juma'a sai ya ɗauko daga Qaf sai ya zo Nasi ya yi sifati. Haka yake yi fa. Shehu radiyallahu Shehu Ibrahim kenan. Kuma har yana ganin asibiti zai rasu ma sai da yi wannan karatu. A London ba, yana London sai da yi wannan karatu. Sai da ya gama karatun sai ya cika duka sannan ya rasu. Ya rasu ranar Asabar a London. Radiyallahu anhu. Da ya rasu a can sai aka samu wani sai ya ce wai mutum ya rasu a Ingila wai dan wuta ne, a'udhu billahi. Wani ba a nan ƙasar ya faɗi haka. To da ki ka san shi Allah in ka taɓa waliyinsa to shi kuma ba zai bari ba. Shi wannan mutumin da ya zo mutuwa sai aka kai shi London shi. Aka yi zai mutu a London, ana so a kai shi Saudiya wai ya mutu. Ina ba zai yi ba. Sai ya mutu a London. A can ya mutu. Yawanci kun san shi. Banda yara yaran nan yawanci kun san shi. A London ya mutu. Kuma gawar ta zama an yi ƙoƙarin a kai ta Saudiya, Saudiya suka ci haba. Su karɓi gawa a ina. Ai me ne ma wani ya za a yi aka ƙi karɓan shi. To saboda kaga ya faɗi abu na son zuciya. Yaushe Allah ya ce in ka mutu a wani ƙasa kana da laifi? Ina ruwan Allah da ƙasa, ina ruwan shi Allah ai da London da Makka da ko'ina, in dai ba wai don girman Makka da wa'ina ai duk ɗaya ne. Sai an zo magana falala ne a ce Makka kaza ce in kai sallah kaza, amma in an zo maganan biƙa shi Allah ina ruwansa da guri. Saboda yayi wannan jafa'in sai Allah shi ma ya masa haka. Dole ya je ya mutu a can. Kuma Shehu radiyallahu anhu shi da ya rasu an ga alamomin cewa mutumin kirki ne, amma shi wannan kuma an ga alamar ba mutumin kirki ba. Saboda an yi ta ɓoye ma gawan ma ba a so mutane masu gani. Duk mun sani da dare aka masa sallah. Manyan shugabannin ƙasa duk sun zo amma ba a iya bari sai da safe ba. Da daren aka yi ba aka samu aka rufe aka rufe. Saboda yana taɓa waliyan Allah mu ba a taɓa su. In ana taɓa su ana samun matsala. To wannan duka ana so a riƙe yawan karatun Ƙur'ani, yawan salati, musamman ma ya ce salatin fati da sauran salati duka suna kankare zunubi. Yace mina daga cikin su akwai musaffa'atu, wannan musaffa'atul ashr ɗin nan da ake karantawa ɗin nan wanda Shehu Tijjani ya ce Sheikh Mahmudul Kurdi ne ya bashi, Sheikh Mahmudul Kurdi kuma Kadiru ne ya bashi, Kadiru kuma manzon Allah ne ya bashi. Shi yasa abubuwan da kaga waliyan nan suke yawanci daga manzon Allah ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda yayi da mutanen zahiri ya ɗauki shari'a ya bayar. Sannan lokacin da yake raye ma yakan ɗauki wasu asrar yana ba wasu, ba kowa yake bawa ba sai wanda ya zama ahalin abun. To haka bayan baya nan ɗin ma wasu da suke cewa baya nan, mu a wajen mu kan yana ko tunda kullum Qur'ani yana ce mana wa'lamu anna fikum rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu sani manzon Allah yana cikin ku. Kuma duk musulmi ai ya yadda. Tunda in ka zo kana sallah kullum sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Kullum fa sallah biyar duk sai ka faɗa assalamu alaikum, amince tabbata gare ka. Yanzu zaka ce mutumin da baya nan assalamu alayka? Ai sai dai ka ce assalamu alayhi ko a inda yake. Amma tunda ka ce alayka ai hankalinka ne bai gane, amma dai yana nan sallallahu alaihi wasallam. To shi ya bawa Kadiru, shi Tijjani Lani ya bawa sauran almajiransa. Amma yadda yake ɗin nan a jere an ce a wani kauli sun kuyan haka din ne, ma'ana ta sama ake farowa. Ai Shehu Tijjani ya maganganu da yawa ya ce to amma shi wanda ya karɓa a wajen sun a haka yake, amma sai ya ce to a riƙe wannan ɗin. Amma an sake bashi wani kuma wanda ba haka jerin yake ba, ma'ana ta sama za a fara. Wannan musabba'atu yawanci wanda mutane suka sani. To ana so a ringa karanta su. Su wannan zaka ga Fatiha, su Nasi, Falaki, Qul huwa, Kuliya ɗin nan, Ayatul Kursi ko da su waye waye har zuwa da ƙarshe. An ce idan mutum kaga ya dawoma yana yi to ba munafiki ba ne. Munafiki ba zai iya dawama yana yin musabba'atu ba. Haka arifai suka ce. In dai kaga mutum yana yin musabba'atu to ba da munafurci. Ana son yin shi kuma subhan wa masa, a yi da safe sannan a yi da yamma. Yana da falala ƙwarai da gaske. Yana da falala sosai. Daga cikin falalansa an ce in ka yi In ka yi shi ba za a rubuta maka zunubi ba na shekara guda, ko za a kankare maka zunubi na shekara guda. To kaga babban abu ne ke. To wasu kuma sun ji wani falala ce kai ba sa so, suna ga wai yayi yawa. To in an ce falala daga Allah ne, komin yawan sa ka karɓa ko. Gashi nan ya ce ka karanta kullu uku uku kaman kai Qur'ani. Alaran ma zai zauna yayi ta bai sauka ba fa, yana ta karatu. Amma in ka zo kai kullu uku kaman ka samu ladan ba lada ba ne, ai falala ne. Allah yana iya ba da wannan, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah yana iya ba da wannan. Sannan akwai hikayatul azan, in ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah ka dinga bi, wannan shi ma yana kankare zunubi. In ya ce Allahu akbar ka ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna rasulullah, hayya ala sala ka ce, ko ka maimaita wannan ko ka faɗi wani abu abubuwa duka da ake faɗa har zuwa dai ƙarshe. Ko ka ce la hawla wala quwwata illa billah in ya ce hayya ala sala, har dai zuwa abun da ake faɗa duka na ƙarshe. Ma'ana yana kankare ainihin zunubi. In ya ce hayya alal fala masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, wasu suna faɗin haka. Aidan an faɗi wannan ma za ma'ana iktisa, za iktisa, ma'ana ka yi koyi da wannan abun da aka faɗa ɗin. Anwa'u azkarin atat fil mazhabi salatu ala rafi'il mansibi. Yace anwa'u, ya ce da kuma nau'o'in zikirai wanda suka zo a cikin wannan mazhaba na ainihin malamin ɗariƙa. Salatuwa musamman ma salati ala rafi'il mansibi, ga salati akan wanda yake mai ɗaukaka, mafi ɗaukakan daraja shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana a yawaita masa salati, ya sake kawo shi saboda falalan salati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashran, wa fi riwayati man salla alaihi ashran sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alaihi mi'a sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alaihi alfan zahamat katifu katifi ala babil janna. Idan mutum yi wa manzon Allah salati ɗaya, Allah da girman sannan zai maka salati 10. In kai wa manzansa salati 10, Allah da girman sannan zai maka 100. In kai 100 kuma zai maka 1000. In kai 1000 kuma kafaɗar ka da ta manzon Allah za ku gogayya wajen shiga aljanna. Saboda haka salati yana da falala ƙwarai da gaske, ana so a yawaita shi. Shi yasa Shehu Tijjani radiyallahu anhu da ya zo yin maganar salati, ya yi ta maganganu akan salati, sai wasu suka ce wai ya fifita salati ma akan Qur'ani. Shi ko ba haka ya faɗa ba. Abin da yake nufi ya kakkasa mutane ne. Ya ce mutanen da suke karatun Qur'ani hawa hawa ne, hawa hawa ne. Ya ce akwai wani shi yana karatun Qur'ani amma duk abin da Qur'ani ya hana baya bari. Duk abin da aka faɗa za ka ji wa la'anatullahi alal kazibin, Allah an mai ƙarya kuma yana yi. An yi magana mai zafi akan azzalimi yana yi. An yi magana akan shan giya yana yi. An yi magana akan zina yana yi. To shi wannan na ƙasan sai ya ce masa to ya riƙe salati. Saboda shi salati ba a faɗi wani abu ba, ba ce in kai ba ko wani abu zai sami, a shi falala ne za ka iya samun wani falala. Ya kasa mutanen fa hawa huɗu ne fa, kuma duk kashi ukun nan ya ce su riƙe Ƙur'anin ya fi. Ya ce na ƙasan nan shi kuma ya yawaita salati. To amma da yake ana son a yi magana mara kyau sai aka dinga danganta, ai ya ce salati ya fi Ƙur'ani, ai ya ce salatul fati ta yi kaza, ai ya ce kaza. A'a, da salatul fati da Ƙur'ani kayan su ne fa, kai waye ne kai da zaka ce zaka yi magana a ciki? Waye san ka a cikin addini? Duk masu magana nan su ba komai ba ne a cikin addini. In ana maganar Shehu Tijjani, ai da salatin da Ƙur'anin duka nasu ne. Tunda manzo Allah ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, ɗansa ne ba. Yaushe ne wani abu na addini za a ce ba su san shi ba? Kuma wanda suka rayu da su sun tabbatar haka ne. Mutumin da tun yana shekara 16 ya zama mufti a duniya, duk abin da ake so na ilimi yana amsa fatawa a kai. Irin waɗannan ai ba a jayayya da su akan sha'anin addini, ba a jayayya da su. Saboda haka abin da suke faɗa suna ƙoƙarin shiryar da mutane ne, ƙoƙarin shiryar da mutane ne, ba wani abu ba ne ake. Saboda haka kuma abin da suka faɗa ɗin haka yake, ko ka gane ko baka gane ba, haka abun yake, haka abun yake. Saboda sun fi wanda suke ƙaryatawan ilimi, sun fi su ilimi. A cikin su wanda suke ƙaryatawan akwai wanda ya haddace Qur'ani yana shekara 7. To ai Allah ma ya nuna daman wannan zai fi ka kenan. In kai ka haddace kana shekara 20, wanda ya 7 Allah ya nuna zai fi ka. Bayan nan ya ci gaba da karatu, ya yi karatuttuka da yawa, kuma manyan malamin da ya zamani da su duk in sun gan shi suna yarda cewa kai wannan yana da hadisi. Duk ƙasar da ya je suna sallama mashi. To ya za a ce abin da suka faɗa a addini a ce wai ba haka ba? Ai ba zai yiwu ba. Abun suna yin sa ne akan ilimi kuma akan basira.
Abun ya kakkasa su ne, ya ce hawa na ɗaya, hawa na biyu, hawa na uku, duk waɗannan su riƙe karatun Qur'ani kuma za su samu kaza, za su samu kaza. Kuma ya faɗa cewa har ma da ya gama maganar ya faɗi cewa ba a maganar cewa wai wani abu, ya ce ba wani abu da za a ce ya fi Qur'ani fa. Ya ce ai Qur'ani kalmarsa guda ɗaya ba za a haɗa ta da komai ba. To me yasa ba su faɗan wannan magana? Tana nan ita ma a cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗi haka, saboda ya san akwai irin waɗancan za su ce za su masa su uzanni. Shi yasa ma fa wata ran aka ce masa ayu zabu alaika, aka ce Shehu yanzu za a maka ƙarya, sai ya ce iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Shi yasa ya faɗi wannan za a maka ƙarya, ya ce to ya san za a masa ƙarya a bayansa, sai ya ce to ni da abin da nake gaya muku, in kun ji wani abu an ce ni na faɗa, to ku auna wannan maganan da shari'ar musulunci. Idan shari'ar musulunci ta faɗi abun, ni na faɗa. In shari'a ba ta faɗa ba, ni ban faɗa ba. To kaga ai ya yanke hukunci kenan ko? Ko an je lahira kai saka masa magana? Allah ya riga ya san, ya ce shi duk abin da ya faɗa a auna da shari'a. Idan ka auna baka gane ba, to baka san shari'an ba ne. Dan ilimin ka ne cikin hannu ne ko cikin cokali ne. Kace za ka yi magana da wanda yake kamar ruwan kogi iliminsa. Ka duba maganganunsa nan da yake, in aka masa tambaya akan abu sai ga yayi ta bayani, yayi ta bayani yadda ka san dama iya wannan abun kawai ya sani. In an masa tambaya akan wani abu haka zai ta bayani. Ka duba duk bayanansa da yi cikin Jawahirul Ma'ani da Raudul Muhibbul Fani da sauran littattafan da almajiransa suka rubuta. Za ka ga duk abin da aka tambaye sai ka ji kamar ma wannan abun kawai ya sani. Radiyallahu anhu. Ya ce shi baya so ne, ya ce inda yana so ya rubuta littattafai, ya ce da zai mujalladai da yawa, amma shi ba wannan yake so ba. Shi ya fi so ya riƙe koya wa mutane yawan zikiri, ya gyara mutane zuciya. Ba Abul Hasan Shazali yana cewa, ya ce idan ana cewa wai ba mu yi rubutu da yawa ba, to a duba mutanen da muka gyara kuma suka dawo mutanen kirki. Yanzu ka duba manyan shehunan Tijjaniya, ka duba a duniya duka, duk inda ka je za ka ji an ce maka su Shehu wani, su Shehu wani, mutanen garin za su ce maka mutanen kirki ne, mutanen kirki ne. Haka kuma abun a fili yake, abun bai buya ba. Saboda haka haka abun yake. Shehu radiyallahu anhu duk abun da ya faɗa akwai hujja akan maganarsa. Wanda suke karyata wannan kawai suna karyata ne saboda son zuciyarsu, wasu kuma saboda karatunsu kaɗan ne. Dama karatu kaɗan yana da matsala. Imam Ghazali ya ce al'alimu iza balaga shibral awwala takabbara, wa iza balaga shibra saniya tawada'a, wa iza balaga shibra salisa yarifu annahu la ya'lamu shay'a. Haka Imam Ghazali bai faɗa. Yace idan mutum ya fara karatu ya hau mataki na farko a ilimi, ya ce to zai girman kai. To wannan su ne masu ƙaryata irin waɗannan waliyai. Wasu suna kamar sun yi karatu, suna ga sun san abu, to sai su girman kai su dinga ƙaryata wanda suka fi su. Yace idan ya hau mataki na biyu to zai yi tawazu'i. Wanda yake wannan matakin ba za ka ji na ƙaryata waliyai ba. Duk abin da zai ce kai wallahu alam, an ce shi wani fa shi dai ba abin da zai ce amma wallahu alam. Ko kuma ai tilka ummatu karkala amma ka sabu kuma ba haka suke cewa. Wata rana tambayi wani malami a Misira me zai faɗa ne akan waɗannan waliyan, an ce sun ce kaza, an ce sun ce kaza, sai ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu. Ce ina ruwanku da su, sun riga sun wuce, kai ka ji da kanka ma. To in mutum ya kai mataki na biyu kenan dole zai yi tawadu, zai ga cewa a ashe ilimi fa ba abun wasa ba ne, kuma yana da yawa. To ya ce in ya kai mataki na uku kuma ma, to nan kam kawai zai mai da abun, zai ce kai shi fa bai sani ba. Za ka mata ce wallahi alam bai sani ba kawai, saboda ya gane cewa al-ilmu inda Allah, abun na Allah ne. To duk wanda kaga yana ƙaryata irin waɗannan mutanen wanda duniyar musulunci ta tabbatar malamai ne, to a ɗan mataki na farkon nan yake. Amma in ya wuce na biyu zaka ga ya daina ƙaryata su. Ai da yawa muna gani ko in mutum ya ɗan fara karatu fara nisa, to za ka ga ya rage ƙaryata wannan da zage-zage, zai rage shi. Amma yana mataki na farko ne zai rinka yin wannan. To lokaci ya amma mu ƙarasa wannan insha Allah. Salatu tasbih muhtarin To shikenan. To alhamdulillah, bari mu kwana nan sai mu tashi akan insha Allah. Za tashi nan insha Allah. Fatiha salatul Fatiha.
Allah ƙara shi wani mutum karama, Allah ƙara masa karama, Allah ƙara masa karama, Allah haɗa shi da masoyansa wanda yake so su manzonsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya sa mana na alkhairi, Allah ba mu iko mu amfana da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha wa salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب التفسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا ونعم المولى ونعم النصير. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر الكرم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها وتولها أنت وليها ومولاها ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kace.